Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa masu bincike sun bayyana sakamakon farko-farko game da hatsarin jirgin saman Air India wanda ya yi ajalin mutum 260 cikin watan da ya gabata. Sakataren Baitulmalin Amurka ya ce ƙasar ta fara ganin alfanun manufofin Trump kan haraji. A Najeriya, tsohon sakataren gwamnatin ƙasar Babachir David Lawal ya alakanta dalilinsa na komawa jam'iyyar ADC ga yadda Tinubu ke buris da shawarwarin da ake bashi.
Janye tallafin mai da yake nan bai tunaninsa ba. Me zai rage wahalan da wannan abin zai jawo? Na ce wannan zai kawo masa illa, zai kawo mana wahala a Najeriya. Haka din ya yi ta cin gaba.
Har wa yau a Najeriya, tsohon gwamna Sule Lamido ya yi tsokaci kan yadda jam'iyyun siyasa da gwamnati ke sakin layi wajen girmama doka, lamarin da ya ce yana ƙara haifar da koma baya a ƙasar.
Shugabancin da yake baya bin doka da oda akwai haɗari. Da ka da PDP da hawan APC, abubuwan da ake a matsayin ƙasa da ne ko da ba ne ba su bin doka da oda kan jam'iyyunsu.
Muna tafa da ƙarin bayani a filin Gane Mini Hanya. To kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Wani rahoto na farko kan hatsarin jirgin sama na Air India da ya halaka mutum 260 a watan da ya gabata ya nuna cewa jim kaɗan kafin jirgin ya rikito ƙasa, hanyoyin da ke kai mai ga injinan jirgin sun kasance a kashe. Masu bincike ba su zargi kowa ba, sai dai sun bayyana cewa an samu rudani a wajen da matukin jirgin da sauran mataimakansa suke. An naɗi ɗaya daga cikin matukin jirgin yana tambayar abokin aikinsa dalilin da ya sa ya taɓa makunnan da ake amfani da su wajen kashe injinan jirgin.
Maybe that one of the pilots made a mistake or the
A cewar wakilin BBC, watakila direban ya yi kuskure ko kuma akwai wata manufa ta daban. Ƙwararru sun ce makunnai ne da bai kamata su zama a kashe ba idan jirgi yana sama. Kamfanin na Air India ya ce yana baiwa ƙwararrun da ke gudanar da binciken gano musabbabin haɗarin jirgin haɗin kai. Sakataren Baitulmalin Amurka ya ce ƙasar ta so maganin alfanun manufofin shugaba Donald Trump na haraji bayan da hukumar kwastam ta tattara harajin dala biliyan 27 a watan Yuni. Scott Bessent ya kuma ce hauhawar farashi ta daidaita duk da karuwar farashin kayayyaki da ake shigowa da su Amurka daga ƙasashe.
Many economists worried that Donald Trump's tariffs
Wakilin BBC ya ce masana tattalin arziki da dama sun nuna damuwa cewa manufofin Trump na haraji zai illata Amurkawa ta hanyar janyo karuwar hauhawar farashi. Mr. Trump ya ce makudan kuɗaɗe za su fara shigowa a watan Agusta, lokacin da zai barazanar ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su Amurka daga ƙasashe da dama. A yanzu haraji ya zama hanya ta huɗu mafi girma da gwamnatin Amurka ke samun kuɗaɗen shigarta. Amurka a karon farko ta kakaba takunkumi kan shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel saboda rawar da ya taka abin da ta kira cin zalin da gwamnatin Cuban ta aikata wa jama'ar ta. Yanzu dai shugaban da wasu masu riƙe da manyan mukamai ba za su iya shiga Amurka ba. A martanin da ya yi cikin fushi, ministan harkokin wajen Cuba Bruno Rodriguez ya ce Amurka ba za ta iya karkatar da bukatun al'ummar Cuba ko ma shugabanninta ba. Sanarwar da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi na zuwa ne yayin da aka cika shekara 4 da ganin zanga-zanga mafi girma da aka yi a tsibirin, inda har aka cafke ɗaruruwan mutane. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wani kasurgumin dillalin miyagun ƙwayoyi a Ecuador ya amince da buƙatar kotu na a tasa ƙeyarsa zuwa Amurka domin ya fuskanci shari'a kan tuhume-tuhumen dillancin ƙwaya da riƙe bindiga. A halin da ake ciki, Adolfo Mathias yana zaman shekaru masu tsawo a gidan yari a ƙasar kan laifukan da suka shafi safarar ƙwaya da kashe-kashe da gungunsa mai suna Los Choneros ya aikata. A bara ne ya tsere daga gidan gyaran hali, lamarin da ya sa aka bazama neman sa. A watan da ya gabata ne kuma ya sake shiga hannu bayan da aka kama shi a birnin Manta. Masu gabatar da kara a Amurka na son Adolfo ya fuskanci tuhume-tuhumen da ake masa na safarar ƙwaya da makamai tsakanin Ecuador da kuma Amurka. Shugaba Donald Trump ya yi watsi da tambayar da aka yi game da tasirin gargaɗin ambaliyar ruwa a Texas yayin da ya ziyarci yankunan da ambaliyar ta yi barna sakamakon tumbatsar kogin Guadalupe makon da ya gabata. Mr. Trump ya ce wanda ke da mummunar aniya ne zai yi irin wannan tambaya. Sai dai gwamnan Texas ya ce akwai buƙatar hukumomi su tanadi dabaru na kare afkuwar ibtila'in a gaba. Aƙalla mutum 120 ne suka mutu sanadin ambaliyar, akwai wasu 160 da har yanzu ba a san inda suke ba. Mr. Trump ya yi doguwar tattaunawa da iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su, inda ya ce bai taɓa ganin irin bala'in da ya afkawa gundumar Kar ba. To labaran duniyar kenan daga nan BBC.